بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، manyan sarakunanmu da manyan malamanmu da sauran iyayen yara da malamai da ɗalibai masu sauka maza da mata da iyayensu maza da mata da sauran makota da masoya da waɗanda duk suka haɗu a wannan guri domin taya waɗannan ɗalibai murna na sauka ko haddace duka ko wani shashi na Alƙur'ani mai girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan rana ta 10 ga watan 5, 2025, 12 ga watan 11, 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, a kuma cikin wannan gari na Ringim, garin malamai, gari mai tarihi, gari mai albarka, insha Allah, cike da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Muna yi wa junanmu gaba ɗaya gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zuciyar mutum za ta cika da fari idan ya ga matasa a wannan lokaci da ƙalubale ya yawa sun mai da hankali wajen koyon karatun Alƙur'ani da ma haddace shi da iya karatunsa, wasu lokutan hadda kira'o'i daban-daban. Wannan babban albishir ne na cewa alheri ba zai gushe ba yana zaunuwa a cikin wannan al'umma. Muna fata kuma Allah ya ci gaba da zaunar da alkhairi da albarka a cikin al'umman nan tamu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani maganar Allah ne. Alqur'anu kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi lafzihi wa ma'anahu. المنقول إلينا تواترا المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. القرآن مجنر الله وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. من رسالة القرآن كلام الله ليس بمخلوق فيبيد ولا صفة لمخلوق فينفد. Wannan Qur'ani magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin maganganun da Allah ya saukar a Taura, Zabura, Injila, Suhufi Ibrahim wa Musa, Alƙur'ani shine akan gaba. To kasancewar Qur'ani littafi ne mai girma kuma ya ƙunshi ahkamun da akhbarun, hukunce-hukuncen Allah da suke kunshe da adalci, labaran Allah da suke kunshe da cikakkiyar gaskiya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Wadaka Allah ta'ala sai ya sa duk wani abu da ya raɓu wannan Ƙur'anin sai ya yi daraja kuma sai ya yi girma. Saman duniya wacce take a cikinta akwai Albaitul Ma'mur da Baitul Izza, inda aka saukar da Ƙur'ani daga Lauhul Mahfuz. Wannan sama ta yi daraja saboda kasancewan an saukar da Ƙur'ani a cikinta. Sai kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a duk halitta Allah kaf cikin mala'iku da mutane na sama da na ƙasa, babu wanda ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko kusa a wajen daraja da girma a wurin Allah subhanahu wataala. To da sai aka bashi Alƙur'ani. Mala'ika Jibrilu a cikin dukkan mala'ikun Allah Babu mai daraja Jibrilu, saboda shi ya kawo Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan Ramadana sai yayi daraja saboda an saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shahar Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. Kafin ya zama watan azumi sai da ya fara zama watan Alƙur'ani. Da haka yayi daraja saboda an saukar da Qur'ani a cikinsa. Makka da Madina sun yi daraja saboda Alƙur'ani saukan Maka ne ko saukan Madina. Sai Maka da Madina suka fi dukkan birane daraja a duk faɗin duniya saboda sauka Alƙur'ani a cikin Makka da Madina. Harshen Larabci sai ya fi dukkan yare daraja saboda an saukar da Alƙur'ani a cikin harshen Larabci. Masana harasa ko harsuna sun yi bincike cewa akwai bambance-bambancen harshe da aka gano ƙarƙashin wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, sama da 7,500 yarurrukan da aka gano a duniya. Amma babu wani yare a cikin 7,000 ɗin nan da 500 wanda ya kusa da Larabci a ɗaiɗaikun kalmomi da balaga harshe. Babu wani yare yanzu da aka gano ɗaiɗaikun kalmomi da suka haura miliyan 1 a cikinsa, amma a Larabci an gano sama da kalmomi ɗaiɗaiku miliyan 12 a cikin harshen Larabci, saboda darajar da Allah ya wannan yare na saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Sannan daren Lailatul Qadari ya zama dare mai daraja, har ya fi wata wata sama da dubu wajen shekara 80 da ‘yan kai, saboda an saukar da Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadari. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Sannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka fi kowace al'umma daraja da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda an saukar musu da Alƙur'ani. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To haka duk mutumin da ya iya Alƙur'ani shi ma ya fi kowa daraja a gurin Allah. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alherinku wanda ya koyi Qur'ani yake koyar da Alƙur'ani. Haka majalisin da aka taru ana koyar da Qur'ani ko ana koyan Qur'ani ko ana darasin Qur'ani, wannan majalisi yakan samu manya-manyan darajoji guda huɗu wanda ba inda za ka same su in ba a majalisin Qur'ani ba. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa haffatuhum al-mala'ikatu wa dhakarahum Allah fi man 'indahu wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. A majalisin Qur'ani ake samun manyan darajoji guda huɗu. Nazalat alaihim as-sakinatu, ana ake samun nutsuwa ta sauka, kwanciyar hankali i sauka, lafiya ta sauka, zaman lafiya i sauka, albarka ta sauka a majalisin Alqur'ani. Wa gashiyar umar rahmatu, sannan rahman Allah tana lulluɓe dukkan majalisi ko gurin taro da aka yi dan Alqur'ani mai girma. Wa haffatumul mala'ikatu, mala'ikun Allah za su zo su kewaye gurin, suna zuba albarka, suna zuba addu'a, suna tantance waɗanda suka zo gurin domin samun rahama Allah da jin kansa. To mafi girman daraja kuma wa zakarahumullah. Kai kake ambaton Allah, yau kuma Allah yana ambaton ka saboda ka tsinci kanka a majalisin Alƙur'ani. To wannan daraja ce da ba a samunta sai a majalisin Alƙur'ani. To haka nan duk al'ummar da ta yi aiki da Alƙur'ani, to wannan al'umma tana samun izza, tana samun daraja, tana samun buwaya, tana samun mutunci. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Darajarka da darajar mutanenka tana da alaka da Alƙur'ani. Duk wanda suka yi aiki da Alƙur'ani, Allah zai saukan musu da kima, ya saukan musu da daraja, sannan ya saukan musu da albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne mai albarka. Wa innahu lakitabun aziz, littafi ne mabuwayi. Duk wanda ya riƙe shi sai ya buwaya, duk wanda ya riƙe shi sai ya yi albarka. Qaf wal qur'ani dhikr, Alqur'ani ne abin ambato, sai an ambaci mutum, sai an ambaci bayansa, sai alkhairi ya dawwama a cikin zuriyarsa idan ya riƙe Alqur'ani mai girma.
To wannan duka darajoji ne da ake samu Alƙur'ani. To sai malamai suka ce manufar saukar da wannan Alƙur'ani manufofi ne guda bakwai. Manufa ta farko, Allah ya saukar da Alƙur'ani domin ya sanar da bayinsa shi wane ne, sannan me yake so a yi. Wannan shine manufa ta farko ta saukar da Alƙur'ani. Shi sa Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, as-sidqu fil akhbar wal adalu fil ahkam. Kunce kuncen Qur'ani duka adalci ne, labaran Qur'ani duka gaskiya ne. Saboda haka wannan shine manufa ta farko, Allah yana son ya sanar da bayinsa shi wane ne, ko me yake so su yi, ko me yake so su bari. Sannan na biyu, Allah yana son a yi ta karanta Qur'ani, a cika gidaje da unguwanni da makarantu, a ta karanta Qur'ani. Mai risala ya ce ruwiya anna ta'alima sagari li kitabillahi yutfi'u ghadab Allah. An ruwaito cewa karanta ko koya ma yara ko kuma yara su yawaita karatun Qur'ani yana fitar da fushin Allah. Samun irin waɗannan makarantu su yi yawa a cikin jama'a na Alƙur'ani, ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Yace innal Qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nar. Daka yawan karatun Qur'ani da maimaita shi da koyansa da yinsa yana cikin manufa ta sauka Alƙur'ani. A je a koye shi a wajen ƙwararru gogaggu wanda suka san shi, domin kowane littafi kana iya zuwa ka siyo shi a kasuwa ka karanta da kanka, amma shi Ƙur'ani sai ka koyi kimiyyar yadda ake karanta shi. Kowane harafi da sunansa da sifarsa da kamanninsa, akwai masu ƙiba, akwai sirara, akwai ramammu, akwai wanda ake cika baki in za a faɗe su, akwai wanda ake siranta baki, ga sunan kala-kala, masu tafhimi, masu tarƙiƙi, masu tafashi, masu ƙalƙala da makamantansu. Shi kaɗai ne yake da kimiyya mai zaman kanta ta yadda za a karanta shi. Sannan abu na uku, Allah ya saukar da Ƙur'ani domin wato a fahimce shi, a fahimci Alƙur'ani, a san fassararsa da ma'anarsa. Ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. At-tadabbur, at-tadabbur wal amal. A fahimta, a aikata. Malamai sun ce hanyar fahimta Alƙur'anin nan guda shida ce. Hanya ta farko, Ƙur'ani da Ƙur'ani, tafsirin Ƙur'an bil Ƙur'an. A yi amfani da wasu ayoyi su bayyana wasu ayoyi. Akwai tafsirin Ƙur'an bis sunna annabawiyya, sanin fassarar Ƙur'ani ta hanyar komawa zuwa ga ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganunsa da tabbatarwarsa. Sai hanya ta uku, tafsirin Ƙur'ani bi aqwalis sahaba, yin tafsirin Qur'ani ta hanyar komawa zuwa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda yaran su ne, a gaban su ya sauka, a kansu ya sauka, a zamanin su ya sauka, sun fi kowa da nakaltarsa da saninsa. Na huɗu, tafsirin Qur'ani bi aqwalit tabi'in, komawa wajen fassarar Qur'ani bayan Qur'ani da Qur'ani, Qur'ani da sunna, Qur'ani da sahabbai, Qur'ani da tabi'ai waɗanda suka yi karatu a wajen sahabbai, suka yi karatu a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan tafsirin Qur'ani bi ruju' ila lugha al-arabiyya, komawa zuwa ga harshen Larabci wajen sanin ma'anoni da ɗaiɗaikun kalmomi, wannan ma yana cikin hanyoyin sanin Alƙur'ani. Sannan tafsirin Qur'ani bin ra'ayi al-mahmud, ar-ra'ayi al-mahmud, amfani ko sanin Alƙur'ani ta hanyar komawa zuwa ga tafsirinsa da amfani da kalmomi ko kuma ƙwararru waɗanda suka yi amfani da ar-ra'ayi al-mahmud wanda aka gina shi akan al-ilmu wat taqwa wal adl. A yi tafsiri da ilimi da tsoron Allah da kuma takawa da kuma adalci. To sai kuma na biyar shine Alƙur'ani a yi aiki da shi. Idan ba a yi aiki da Alƙur'ani nan ba, to ba a more shi ba. Yasa Allah ta'ala yake gaya mana mahimmancin aiki da Alƙur'ani, ya ce ya ayyuhan ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kuma kullum muna karantawa a Fatiha, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. An'amta alaihim, wanda Allah ya musu ni'ima su ne waɗanda suka yi ilimi suke aiki da shi. Ghairul maghdubi alaihim, wanda suka yi karatu ba sa aiki da shi. Wala dallina, waɗanda suke aiki kuma babu karatu.
Kenan mutum zai tsinci kansa a hali uku: ko masu karatu da aiki, ko masu aiki ba karatu, ko masu karatu ba aiki. To muna fata mu shiga cikin masu karatu tare da aiki. Sannan Allah ya saukar da Qur'ani domin ya zama an yi kariya da shi. Shi yasa za mu ga cikin azkarus saba da azkarul masa akwai yawan ayoyin Alƙur'ani da kuma surori. Misali, cikin zikirin safe muna karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Cikin zikirin yamma muna karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Bayan kowace sallar farilla muna karanta qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursi. In za mu kwanta bacci muna tofa qul huwallahu da falaki da nasi a hannunmu, muna shafawa a fuskar mu sau uku, a jikin mu sau uku, saboda Allah ya ba mu kariya. Sannan idan wata musifa ta zo, akan yi amfani da Alƙur'ani ko ayoyinsa domin neman magani. Kamar yadda a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kunama ta harbi wani sarki daga cikin sarakuna da sahabbai suka je bakunta, ba su ba su abinci ba wanda ake ba baki. Kunama ta harbi mai garin, suka nemi taimakon sahabbai, suka yi masa ruƙa, suka karanta Fatiha a cikin ruwa, aka tofa aka bashi ya sha ya warke. Wannan ya nuna ana yin ilaji bil Qur'an, wanda yana cikin wato manufa ta bakwai na sauka Alƙur'ani. Kenan Alƙur'ani saƙon Allah ne dan ya bayyana mana kansa da abin da yake so mu yi da abin da yake so mu bari. Na biyu, mu iya karatun Qur'ani. Na uku, mu san fassara Alƙur'ani. Na huɗu, mu yi aiki da Alƙur'ani. Na biyar, mu yi wato magani da Qur'ani. Na shida, mu yi kariya da Alƙur'ani. Na bakwai, mu kafa rayuwarmu gabaki ɗaya ta siyasa da tattalin arziki da ta zamantakewa da ta tarbiyya akan Alƙur'ani. Saboda haka ina taya waɗannan yara da suka yi hadda Qur'ani da wanda suka iya karatun Qur'ani, Allah ya muku albarka. Kuma kullum nakan faɗa, in ka zo wajen sauka sai ka ga mata sun fi yawa. Wai ina mazan ne? Ina abokanku? Mata sun fi yawa. Duk sanda ka je wajen sauka sai ga mata sun fi yawa. Saboda me aka sun tafi bal? To gashi nan dai rairas. To sai da abin da nake tambaya kullum, wani shiri kuka yi ma waɗannan yaran bayan sun haddace Alƙur'ani? Wani shiri aka yi musu? Wani shiri aka yi musu? Domin na gwada ni a kaina, kuma na gwada kuma na gani, duk yarinyar da ta haddace Alƙur'ani izu 60, duk kwas ɗin da aka je ta je ta yi, ba a faɗuwa. In za ta yi medicine, za ku ganta a gaba. In za ta yi dukkan fannonin rayuwa kuka sa su na ilimin zamani, saboda albarka Alƙur'ani da kuma izu 60 aya 6,000 da maitan da 36 da ke cikin kwakwalwarsu, in sun zo karatu ba sa samun matsala. Kwanan nan mun yi wata jarabawa, muka tantance yara guda 15 da suka haddace Alƙur'ani izu 60. Nema wani mai arziki magana ya ɗauki nauyinsu su je su yi karatun nursing a nan kusa da ku Majiya ɗin nan, wannan jami'a ta Majiya. Yanzu haka muna da ɗalibai da muka kasu scholarship su 15, mahaddatan Ƙur'ani, suna yin karatun nursing. Rannan da naje rijistara ɗaya ke gaya mun, yace abun mamaki malam, yaran nan naku AAAA suke ta samu. Yana nufin kowace insha Allah za ta fita da first class. Sannan kuma sun buɗe makarantar koyar da Alƙur'ani a cikin jami'ar. Ɗaliban da suka zo ba su iya Alƙur'ani ba sukan zo wajen waɗannan yaran su koya musu Alƙur'ani. Haka yanzu 'ya'yanmu da muka kai Sudan, wanda yaƙi ya koro su suka koma Masar, suna nan suna medicine, da mazan da mata, wasu suna nurses, fannoni daban-daban na lafiya. Wallahi da na je Masar kwanan nan, naga irin ƙoƙarin da suke da jarabawar da suke ci da makin da suke samu. Sai suka ce, "Baba, muna godiya da kuka fara koya mana Alƙur'ani, kuka koya mana Larabci." Ɗaya ta ce in mun shiga aji, da yake su lakcarorin nan a Masar wata ran su yi da Larabci, wata ran su yi da Turanci. To sai zama su 'yan Masar in ana yi da Turanci ba sa jin daɗi, sun fi son a yi da Larabci. Su kuma 'yan Najeriya da aka kai sun fi son a yi da Turanci, ba sa son a yi da Larabci. Mu kuma ɗalibanmu da muka koya musu Larabci da Turanci sa suke ko da me aka yi su ba su da matsala. To wannan abin yana da daɗi, saboda haka ku yi musu shiri, ba daga haɗa Ƙur'ani an je kuma ta zube ba. A je a yi shiri a ga wane irin gudunmawa za mu ba su a karatunsu na sakandire, wace irin gudunmawa za mu ba su su ci gaba da karatu, a samu malamai mata na addini, a samu musamman ni na fi ba da ƙarfi mace in za ta yi karatun zamani ta yi a harkar lafiya, kuma harkar lafiya ma ɓangaren mata. Don abin takaici ne ka je asibiti ka tarar da cewa mai duba mata namiji ne, musamman a ɓangaren gani. Ka zo da matarka da ciwo, Kuma a ce ba mu da likita ya mace, sai namiji ne zai ga al'auran matarka. Ya kamata a ce mu kawo ƙarshen wannan abu. Kuma da irin waɗannan yaran za mu kawo ƙarshen wannan abu, domin su ne muka gwada ƙwaƙwalansu muka ga sun haddace izu 60. To muna da tabbas ba wani karatu kuma da zai ƙara ba su wahala a duniya saboda Alƙur'ani albarkacinsa. To haka Allah ya muku albarka. Wanda ya buɗe wannan makaranta, SP Gali, muna maka addu'a, Allah ya saka ma da alheri. Mutanen garin Ringim, Allah ya muku albarka, Allah ya zauna da mu lafiya. Mai martaba sarkin Ringim, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba da lada. Inda na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.